Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, wannan ita ce rana ta Laraba, 9 ga watan Safar, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce kuma ta yi daidai da ainihin 6 ga watan 9, wato September kenan, shekara ta 2022 miladiya. Wannan takaitaccen tsokaci ne game da wani audio na Sheikh Habib Harun Abu Aman wafaqahullahu ta'ala, wanda yake bayanin cewa ai gara kidnappers da waɗanda suke kiran wani Allah, ko kuma da kidnapper, manufa da mai kiran wani Allah ƙwaya ɗaya da mushriki ƙwaya ɗaya, gwanda kidnappers tireloli guda biyu, ko wata magana makamanciyar wannan. To lallai haƙiƙa, kamar yadda bayanai suke ta gabata cewa shirka shine haɗa Allah da wani a cikin bauta. Idan aka ce shirka, ita ce bautar nan da su Abu Lahab suke yi, suna cakuɗa bautar Allah da bautar su Lata da Uzza. Kuma ita ce dai bautar nan da mutanen Annabi Ibrahim alaihi salam suka kasance suna yi, suna bautar Allah kuma suna bautata ma wasu salihan bayi. Allah ya ce: wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin. Allah Maɗaukaki yake ambata mana a cikin Alkur'ani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta wa al'ummarsa a maganar Annabi Ibrahim alaihi salam da yake cewa da mahaifinsa da kuma mutanensa wayanda aka aiko shi zuwa gare su cewa fa lalle ni na barranta daga ababen da kuke bautata mawa, ya ce sai dai Allah wanda shi ne ya ƙagi halittata. A shahid, a shirka ita ce a riƙa bauta ma Allah ana bautata ma wani Allah. To idan muka yi dubi zuwa ga kidnappers, za mu ga cewa akwai nau'i na bautar wani Allah da suke yi, saboda sun kasance suna yin shirka, suna yin tsafi, suna neman taimakon aljanu, wanda kuma neman taimako yana daga cikin anwa'ul ibada, yana daga cikin anwa'ul ibada. Ba za a nemi taimako a cikin abin da babu wanda yake iya ba da taimakon nan ba sai Allah. To duk wanda ya nemi taimako, taimakon da ake nema daga Allah ya neme shi daga wani Allah, to lallai haƙiƙa wannan mutumin ya aikata shirka, mushriki ne. A kenan da kidnappers ɗin nan da mai kiran wani Allah ɗin nan duka uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Allahumma illa idan za a samu wasu nau'i na kidnappers waɗanda su ba mushrikai ne, ba sa yi wa Allah tarayya da bauta, to da a ce in an ƙure malejin bincike za a iya bincikowa a tono a zaƙulo wasu kidnappers waɗanda ba sa ta'amuli da aljanu, ba sa ta'amuli da bokaye da waɗanda ake kira wai malaman tsubbu, malaman banza, tsinannu bokaye. Idan da za a iya zaƙulowa a tarar a cewa akwai wasu kidnappers waɗanda ba ruwansu da zuwa wajen boka, ba sa kuma yin shirka da Allah, ba sa shirka ga Allah, ba sa kafircewa Allah, ba sa kafircewa ayoyin Allah, ba sa yin shirka ga ba sa yi wa Allah tarayya a cikin bauta, to lallai haƙiƙa maganar Sheikh Habib Harun Abu Aman wafaqahu Allah ta'ala magana ce wacce take miƙaƙƙiya. To amma idan aka yi dubi zuwa ga kidnappers waɗanda ake da su, mutane ne waɗanda kafin ma su fara operation ɗin dama sai sun yi abin da suke kira shiri. Sai sun shirya kawunansu, sai sun je wurin bokaye sun samu taimako daga shaiɗanu.
Sai sun je sun samu an ba su layu da guru, sun binne a can, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi yanke-yanke, a tare da su akwai wa'annan layin. To kaga wa'annan mutanen dama su karan kansu mushrikan ne. To kaga kenan mushrikai, mushriki ne da mushriki. Sai dai kawai abin da za su fi wa'annan wa'anda ba su ɗau makami suna ta'addanci ga mutane ba, su ne su 'yan kidnappers za su ƙara samun wani laifi akan laifi. Na ɗaya, laifin yi wa Allah tarayya a cikin bauta, da sai kuma laifin cutar da mutane, zaluntar mutane wajen ƙwace musu haƙƙoƙinsu, da kuma laifin ainihin zubar da jinanan waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, domin kawai neman abin duniya wanda za su ci shi a duniya kuma su bar shi a duniya. Idan sun mutu shi kenan, zero. Ana mutuwa da ɗan kidnapping ɗin da wanda ya kashe ɗin gaba ɗaya kowa zero ne. Babu wanda zai je da neran Najeriya ko da naira 5, balantana miliyan 5 ko miliyan 100 ko miliyan 90 ko miliyan 300. Ko ya karɓi miliyan 300, to idan ya mutu, to lallai haƙiƙa da ƙwandala ba zai tashi ba. To kaga kenan su kidnappers suna da sharri ne akan sharri. Akwai sharri na shirka, tarayya da Allah da suke a cikin bauta, suna wa Allah tarayya a cikin bauta. Sa'annan kuma suna da sharri na cutar da wa'yanda ba su ji ba, ba su gani ba, sawa'un musulmai ne ko kafirai. La'alla Malam Abu Aman wafaqahullahu ta'ala yana ɗaukar cewa su wa'yannan kidnappers ɗin kawai dai kaman mutane ne wa'yanda suke 'yan fashi ne, wa'yanda ba sa aiki da wasu masihirta. In ba haka ba, mutane ne fa wa'yanda in aka biyo wani daga cikinsu ma yakan ɓace, saboda tsabagen shirka. Sannan idan da za a harbi wani daga cikinsu da bindiga, a cikin nau'ukansu akwai wanda in an harbe shi ba ta tashi, sai dai kawai ya kakkaɓe saboda tsabagen sihiri, tsabagen siddabaru da suke yi. Saboda haka tsakani da Allah, wayannan mutane su ma karan kansu ba su yi ƙasa da mushrikai ba, bal ma mushrikai ne tare da ziyadar kuma zalunci da suke yi ga bayin Allah, suna tare su, suna ƙwace dukiyoyinsu, kuma suna halakar da wa'yanda suka ritsa. Wa'yanda muna roƙon Allah Maɗaukaki, duk wanda Allah ya sa sanadiyyarsa su ne wa'yannan kidnappers ɗin, kuma ya mutu da imani, shi ma ba mushriki ne irinsu ba, muna roƙon Allah Maɗaukaki ya karɓi wannan bawan Allah kuma ya gafarta masa, kuma ya sa ya yi mutuwa ta shahada. Su kuma waɗanda suka rage ba su tuba ba, Allah Maɗaukaki, idan masu tuba ne, Allah ka sa su tuba. In kuma ba masu tuba ba ne, Allah Maɗaukaki kai mana maganinsu. Allah Maɗaukaki ka kawo mana zaman lafiya da cikakken aminci da tsaro a ƙasarmu Najeriya da kuma sauran ƙasashen musulmai. Allah Maɗaukaki kai mana kariya daga shirka da ma'abota shirka da dukkan wasu ibtila'o'i da suke ƙoƙarin kawo ƙarshen wannan ƙasa da muke ciki. Allah Maɗaukaki ka datar da mu zuwa ga hanyar da kake so kuma ka yarda da ita. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.